Kaftan TV na Hausa.
To jama'a masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi wato lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar yadda aka saba, suna na Abdul Fatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz. Dattijo ne wadda yake wato shahararren ɗan kasuwa kuma mutumin mai gwagwarmaya, wadda Allah ya albarkaci rayuwarsa da 'ya'ya da kuma lafiya da shekaru. Hakanan kuma Dr. Bature ya yi gwagwarmaya iri-iri, ya kuma riƙe shugabancin wasu kungiyoyi, ya samu lambar yabo tun daga kan na ƙasa da sauran na kungiyoyi saboda irin jajircewa da kuma sadaukarwa da ya yi, ko ta fagen kasuwanci ko kuma ta fagen shugabanci, wanda ya zamo nagari abin koyi. Hakanan kuma ya yi kasuwanci daban-daban, wanda kuma ya riƙe shugabancin kasuwan nan ta wato ba da maman sauran kasuwannin duniya na musamman na Afirka, wato kasuwan nan ta Kantin Kwari da ke jihar Kano. Hakanan kuma dakta ya yi tafiye-tafiye ƙasashe daban-daban da dai makamantansu. A yau cikin shirin za mu tattauna tare da shi, wanda za mu tattauna tare da shi ta hanyar wato a manhajar zamani wato Skype, wanda yake daga jihar Kano, ni kuma ina na ɗakin shirye-shiryenmu na watsa labarai da ke nan birnin tarayya Abuja, inda za mu tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka shafi siyasar gida Najeriya tare da wajen Najeriya idan lokaci ya samu. Kafin mu je ga dakta, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kamar yadda na muku shimfiɗa tun a farko, shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz. Muna ba ku haƙuri na ɗan tsaikon da muka samu. Kamar da muka shaida muku jiya, dama tattauna za ta zo tare da Dr. Bature ne. A jiyan ba mu samu daman kawo muku ba saboda wasu dalilai na na'urori, tare da fatan za ku kasance da mu a cikin shirin. A dakta, barka da wannan lokaci.
A barka ka dai.
Na to, tare da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya.
Wallahi alhamdulillah, masha Allah.
Na to, masha Allah. Tare da dakta ko zai dan koma baya saboda zaman nashi ya kansa yana dan taba sama. Yawwa, to yayi. To masha Allah, masu kallon mu, yanzu kan shirin zai daura kamar yadda na faɗa muku tun farko. A gani ga dakta wanda jiya ba mu samu damar haɗuwa ba kasancewar sha'ani na na'urori. A dakta, bari mu fara da batun maganan wato haraji. Duk da ma dai batun maganan ya wuce, amma dai akwai gutsiri tsomi a ɗan gefen sa wanda mutane suke ta Yin abin da wato kowa yana faɗin albarkacin bakinsa, domin tun a makon da su gwamnoni suka amince da ita wannan ƙudiri din tare da zumar za a yi wasu 'yan kwaskwarima a wasu 'yan gyare-gyare a cikin dokar, da yanda wasu ɓangarori suka yi abubuwa da ya ga sunan nan maganganu ta ko ta ina. Gwamnati a ɓangaren ta ta dage cewar wannan abin zai amfani al'umma ne, zai amfani ƙasa ne ga baki ɗaya. Ita yankin arewa tare da shugabanni tare da wasu malaman addini sun ce wannan abun in aka yi bitan sa akwai wasu kusakurai da ya kamata a ce an gyara su, musamman ma yanzu idan aka duba da kuma ƙarin wato wasu haraje-haraje da aka yi. Shin wannan ƙasan ina muka dosa? Me dakta zai iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƙasa. Amma alhamdulillah mune wa Allah godiya. Mune wa Allah godiya. A shugaban ƙasa ya saurari mutane. Na da wani kwamiti ba majalisa. Still da gwamnoni suka jajirce, wannan baya barin ga fuskata. Gwamnoni suka jajirce akan cewa su gyara bai musu ba sai an ƙara gyarawa. To haka muke son gwamnoninmu na arewa ko 'yan siyasarmu na arewa ko ministocinmu na arewa ko malamanmu na arewa su dinga tsayawa akan abin da zai amfani mutane. Babu shakka a aiwa godiya ta musamman wajen shugaban ƙasa, don da bai bari an gyara akan wannan abin ba, wallahi da sai shafi siyasarsa ta zaɓe na gaba mai zuwa. To amma alhamdulillah, dama Hausawa sun ce ba a bari a kwashe duka. Inda aka ce an yi bari, to ba dama a kwashe duk, dole sai an ba wa'yansu abe bai. Amma tun da gwamnonin da muke da su guda 19 aƙilai ne. Aka ce aƙili kamar mutumin da hankali ya ci, hankalinsa ya cika, ina wato cikakken mai hankali shine aƙili. Su duk 19 nan cikakkun masu hankali ne, kuma a rubutu irin na Allah Ubangiji ya rubuta su sun zama shugabanni, wanda duk wanda ka gan shi akan shugabancin na dama tun yana ciki Allah ya rubuta ma zai zama shugaba. Kuma bayan wannan, a wato gashi kowanne wakiltar jiharsa yake yi, suka haɗu suka wakilci arewa ga baki ɗaya. Wani abin da gwamnonin godiya ta musamman, kuma ina wa wa'anda suka jajirce suke taya gwamnoni daga majalisa ne, daga wajen majalisa ne, godiya ta musamman. Kuma ina wa shugabannin majalisa, shugaban majalisa da cije kansa, da kuma wanda zan kirawo tsayayye jajirtacce, wanda ya jure ko me za a yi a yi masa akan aikin da ya shafi ƙasarsa. Alhamdulillah, yanzu gashi idan da an
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna kallo kuna biye da mu, kun dai ga yadda na'ura ta wajen dakta wato ta wato sankare ta tsaya waje guda. Na san dai a da wato a nau'i ne na wato rashin kyawun sadarwa, amma nan ba da jimawa ba za ku gan mu tare da fatan dakta ya dawo a karo na biyu. Na'am, assalamu alaikum. To wannan haka yake, wannan da yake nan za mu iya cewa matsala ce ta na'ura da aka samu, amma na san nan ba da jima ba dakta zai dawo inda yake mana fashin baki akan abin da shafi wannan dokar kudirin harajin nan. To ga dakta nan zai ci gaba, zai daura inda ya tsaya. Dakta, bismillah gare ka.
100%. To wannan jajircewar da aka yi, wato an mayar da shi bai fi 50% ko 40% ba, kashi 40 ko kashi 50 cikin 100 ba. Kuma wannan abin da aka rage kashi 60 ko kashi 50 cikin 100, gefen da zai fi cutar da arewa shi aka kusan cire daga cikin wannan. To ana ya kamata mu duba abu guda biyu.
Idan talakawa suka ji wahala, suka yi kuka, shugabannin su dinga sauraron su, saboda su ma suna da buƙata a wurin talakawa wani lokaci. A su kuma talakawa, mu kenan, mu kuma talakawa, ai hada kai ko?
Akaramakallahu.
Wato mu kuma talakawa, mu ma kiyaye kada mu takura a ce duk abin da kake so sai ka same shi 100%.
Na'am.
Ba haka rayuwa take ba. Amma galibi talakawa da dama sun san haka rayuwa take, amma akwai kaɗan daga cikin mutane su banda hura wutar fitina ba sa komai. Su suna hura wutar fitina ne a ya za a yi abu ya rikice, ya za a yi abu ya hargitse, ya za a yi ya zama abin da ya zama. To jama'a, dole sai mun sa fahimta. Ita da ɓangaren gwamnati akwai abin da ya sa ta ɗan kawo wannan abin, kuma abin da mu ba mu ji daɗi ba, aka ba wasu jihohi ƙarfi na musamman kuma aka matse wasu jihohin, shi ne kawai ba mu ji daɗi ba. Amma gudanarwa irin ta gwamnati, tilas ya zama gwamnati ta ƙara samun ya za ta yi ta fitar da wato tsare-tsarenta na ƙasa su cimma nasara. Matsalar da muka samu, Najeriya kullum ƙara yawa muke, kuma kuɗin ƙasarmu kullum ƙara rushewa yake. Wannan ita ce babban matsalar da muka samu. To tilas ne gwamnati ita ma ta gefenta sai ta samu takurar ya za ta samu kuɗin da za ta gudanar da wa'annan abebai. Idan muka duba kanmu an takura mu, to idan muka ce wayo kuma an ɗaga mu wanda aka danne mu da, idan muka ce wayo aka ɗaga mu, to mu yi wa Allah godiya kuma fahimci shugabanni dole ne sai sun yi haka. Ba da dadewa ba, jiya ko shekaran jiya aka ba shugaban Amurka mulki. Kana ji fa, wannan tsananin da yake kan mutane, kawai dai na wata ƙasa ya fi na wata ƙasa, a kan fa kowace ƙasa yake a duniya. Inda za ka hira da mutumin Amerika sati 2 da ya wuce, shi ma za ka je na kukan wannan tsadar rayuwa, ina za a sa kai, ina za a shiga, za ka hira da mutumin Amerika. Amma yanzu wannan shugaban yana zuwa ya ce duk abin da ka sani ake ba da wani kuɗi ko ake biyan wani kuɗi, wanda ya ƙara wa 10% ne kawai ya masa ƙaramin ƙari, amma har da wanda ya ƙara wa 25%. To rayuwar duniyar ce ta zama haka cikin kunci. Mu 'yan ƙasa masu ƙaramin ƙarfi, talakawan ƙasa, in gwamnati za ta takura mana, mu fito fili mu ƙi, mu fito fili mu nuna rashin yarda mu muki, ko mu fito fili mu nuna in mutum ma ya matsa, wallahi in ya dawo zaɓe ba za mu zaɓe shi ba. To amma kuma idan muka yi wannan kuka aka saurare mu, to mu kuma dan ƙasar mu ta ci gaba a zauna lafiya, sai mu haƙuri yadda zamani ya kawo.
Na'am.
Zamani Allah ne. Saboda haka ina ba da haƙuri a mu da aka takurawa, muka ce an taka mu, aka ɗauke ƙafa, aka ɗaga ƙafa, aka ɗaga, aka ɗage ƙafa da aka taka mu. Su kuma shugabanni da suke ƙoƙarin ɗora ƙasa akan abin da yake shine daidai, su ma kansu mune musu godiya kuma muna ba su haƙuri, musamman a wato wanda ya tari tsini shine wato Sanata Barau Jibrin. Duka mune musu godiya kuma muna ba da haƙuri gaba ɗaya. Su kuma sanatocin da suka kai ruwa rana, mun san kowanne Najeriya ke wa aiki, kowanne su biyun nan, kowanne Najeriya ke wa aiki. To muna kiransu, in dai Allah da Annabi da talaka ƙasa suke wa aiki da kuma ƙasarsu, to su yafi junansu. Dama siyasa kenan, ma kawo majalisa abu, wannan ya ɗaga sama, wannan kuma ya sauke ƙasa. To idan kuma duk aka haɗu aka yarda, shi kenan an yarda a ɗaga gaba ɗaya. To sai a haƙuri a ɗaga gaba ɗaya a ci gaba da harka. Balle waɗanda suka samu ɗan turka-turka mai yawa 'yan ɓangare ɗaya ne. Saboda haka muna kira su haɗu su yafi junansu. Mu dai Patriotic Elders muna kiran jama'an Najeriya su yafe su ga baki ɗayansu. Kuma yanayin aiki kenan, ba da ake ba kamawa. Ni abin da nake gani ke.
Na'am, to dakta, menene ra'ayinka dangane da ƙarin wato kuɗi na wato kiraye-kirayen waya da aka yi da na kuma tura saƙonni da na data Wanda tun a baya suka nemi haka, ko a gwamnati da ta shuɗe ma ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun nemi haka a lokacin da jajircewan wancan minista a lokacin na sadarwa, Isa Ali Ibrahim Pantami, ba ƙara ba. A wannan karo a isu waɗannan kamfanoni na layuka, wato na sadarwa, sun samu amincewa da kuma sahalewan gwamnatin tarayya na cewar a ƙara wato kuɗi da kaso 50, inda a yanzu wato kuɗin kira zai ƙaru, kuɗin tura sako zai ƙaru, kuɗin sanya data zai ƙaru da dai makamantansu. A lokaci guda kuma ga 'yan Najeriya suna wayo wayo ta wani ɓangare, wani ma abin da zai ci da abin da zai sha da abin da zai ɗauki nauyin dai rayuwarsa, ga kuma wasu tsarabe-tsarabe na haraji. Menene ra'ayin dakta akai?
To dai ra'ayina nan shine guda ɗaya, wato a gaskiya a ce an ƙara kuɗin 50% gaskiya ya yawa, kuma da ya kamaci a ce gwamnati 20% a ƙara, highest ya kai 30%. Abin da ya sa ma zan ba da goyon ba a ƙara 20 ko 30%, su kansu ma'aikatan da suke aiki a gidan wayoyin da suka ƙara kuɗin, za ka ga duk wanda ake biyansa last June, wato watan 6 da ya wuce na baya, duk wanda ake biyansa 40,000, yanzu fa 80,000 ake biyansa. A haka dai ko? Kuma a da duk yanayin aikace-aikacen da suka shafi waje, a sha'anin harkar waje akwai sassautawa yadda suke samun yadda za su siyo kayan waje. Amma a yanzu kayan wajen nan su kuɗi ya ƙara, a taƙaice dala ba sauka ce ba. A nan kawai ni abin da zan yi gajeren bayani guda biyu. Da gwamnati ta sa abin nan 20%, da bai kamata a ga laifi ba, 20 zuwa 30%, wannan shi ne. To amma ba girin girin ba ta mai, ko da yake ban sani ba wannan ko Hausa Kano ce ko ta Bauchi ce wannan ma.
Allah ta yake ka ta Kano ce.
Fara mana kuɗi ba, kaman ana bin haƙƙin kamfanonin waya, amma mu masu kiran waya ba a bin haƙƙinmu. Ba wata hukuma ta musamman da duk cutar da gidan waya ta yi maka, ba yadda za ka kai ƙara, ba kuma wanda zai ɗauki mataki a ganin cewar gwamnati ta kafa wani abu na musamman yadda zai zama da cewar duk wanda ya ga an masa abin da ba zai haƙuri ba ta sha'anin waya, ga inda zai kai ƙara. Kuma aka kai ƙarar, a kafa kotu na musamman, ba wai na tafi da gidanka ba, na gaske, inda duk jihar da wani mutum yake da wata ƙara ga inda zai shiga. To amma inda matsalar mu take mu nan Najeriya, wato idan za a ɗora mutane nauyi, kuma waɗansu ne za su ɗora ba ma gwamnati ba, idan suna kukan nauyin yi musu yawa, gwamnati tana gani za a ɗora nauyin, ita ta sa ma a ɗora nauyin. Amma kuma mutane suna magana akan wani abin da ake ana cutar da su, ba wurin da za ka kai ƙara, ba wurin da za ka kai magana, ba wanda zai shafe ma hawaye. Kamar yadda kowa ya san kamfanin wayan nan, a haka da kake ji da gani, a haka da kake ji da gani, su suna ganin komai muke biya a Najeriya kamar arha ne. Amma kuma mu yanda abin ya zama very difficult, ya zama wahala, a rayuwa ta zama wahala, komai gangantar nauyi fa mu yanzu ba ma son sa, domin komai gangantar nauyi takurawa mutane yake. Saboda haka muna kira ga shugabanni, in za su yi irin wannan, to lalle ne su dinga cizawa suna hurawa. Kuma idan abin da a ce ko majalisa aka kawo ba a zartar ba, a ga 'yan majalisa ke 50,000 a 50% ɗin nan su mai da shi 30%. Kiran muka kenan talakawan Najeriya gaba ɗaya. Akwai buƙatar ma a mai da shi ƙasa da haka, amma dole sai in ka zo abu sai ka sa shi a sikeli, ka ga bai ƙwari nan sosai ba, bai ƙwari nan sosai ba, kamar ka ɗora shi akan maslaha da zai zama kan daidaito, inda zai zama cewa ko ina ka taɓa nan, ka taɓa nan. Saboda haka muna kira ga in dai abin zai sake dawowa majalisa, to su cire wannan 20% ko ma 30%, in ji Patriotic Elders Network for Peace and Justice in Nigeria. Abin da muke kira kenan.
Na'am, to dakta, ba ga wannan, Wasu kaman wato 'yan gefe, 'yan fagen kallo suna ƙoƙarin wato dasa ko kuma wato jefa wani ƙiyayya tsakanin fadar gwamnatin tarayya, musamman shi shugaban ƙasa da tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari, na labaran da aka ringa yadawa akan cewar gwamnatin tarayya ta tursasa shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewar ya je shi ya halarci kotu domin ba da shaida kan badakalar kwangilan wato wutan Mambila da aka yi. A gefe guda kuma akwai tsohon shugaban ƙasa shi ma Olusegun Obasanjo, wanda duk suna cikin wanda za wanda tuni shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ja ba da basin, wanda a yau ma shi ma tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo yana kan hanyar sata Faransa domin ba da wannan wato a basi. Idan dakta ya kalli wannan wato a turka-turka, shin idan ana yi wa shugabanni su ana gayyatar su suna ba da ba'asi a lokacin da suka yi mulkin su, ko kuma a lokacin da kake mulki abubuwa kaza suna faruwa, wata kotu ta neme ka domin ka zo ka ba da ba'asi, shin kana ganin haka zai sa shugabanni su gane cewar su ma akwai na sama da su wanda za su iya tsawatar musu?
Eh, yana kyau. Abin da yasa nace ma yana da kyau. Ai an ce a je a ba da wani bayani. In ga mutum ya yi ƙar, to bai da gaskiya. Kaga ai wani shugaban ya kansa an yi masa tambayoyin kuma ya ba da amsa abin da ya sani. Ka ji kuma ka ce wani shi kuma yana kan hanyar ta tafiya can. To aka a lokacin shugaban a tsakanin irin wajejen a 1999 zuwa 2002, 2003, wayannan kuɗi da ake magana an ba da su don aikin Mambila, an ba baya a baya can da waɗansu. Amma wannan wanda zai je shugaban nan na baya, a lokacinsa ne kaji ai ya fara dafa dafa kame kame, ya fara cewa ai wai ministansa ne ya gaba gadi, ya yi aiki ya gaba kansa, shi bai ma sanar da shi zai yi wannan ba, ko bai san ma ya yi wannan. Ka taɓa jin za a yi aikin da zai yi na ƙasa ga baki da minista ya iya dukan ƙirjinsa da wannan miliyoyin daloli ya je ya ce ya shiga wata contract ko ya shiga wani aiki ne ƙasa ya ce bai sani ba? Kuma ai ka san ba idan a gyara waya shi ne shugaban da ya je kare kansa. Ai idan ma ba hankali ba, allura ce za ta tono garma. Amma na son ne Hausa ninga Hausa da kowa zai ji. Ina ganin in ta ɗauro garin ba da ba'asin, inda za a ci gaba da zance, to ƙaramin laifi sai kaga ya tono ma babban laifi. Saboda haka a watakila idan aka je aka ba da ba'asin, to muna fatan wanda duk lokacinsa aka daƙile kuɗin ya faɗo yadda aka daƙile kuma zuwa suka daƙile, ko wanda suka daƙile suna nan su ma su zo su yi magana da hannun manya a ciki ko ba hannun manya. Shikenan.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Dakta, me kake ganin gwamnati za ta yi, ko ta karamar hukuma ko ta jiha ko kuma ta tarayya, domin ganin cewar ta cike wani gibi wanda yake tsakaninta da al'umma? Kaman gwamnati, za mu iya cewa gwamnati karamar hukuma ita ce take kusa da al'umma, sannan ta jiha, sannan kuma ta tarayya. Amma kama akwai wani wagegen gibi wanda gwamnati ta fito ta ce ga abin da za ta yi, 'yan ƙasa ma su yi biris da shi su san ma yanzu akwai abubuwa da dama da ake ta yi. Shi rashin kishin ƙasa ne ko kuma rashin abin da ya dace ne gwamnati ta yi wa al'umma, ko kuma akwai abin da al'umma ya kamata su sani ne game da shugabanni, wanda shugabanni ma za su yi fitowa su yi magana sai ga ɗan ƙasa yana cewa wannan ƙarya ne, ai sun jima suna jin gafara sa ba su ga tsaho su ga ƙaho ba? Me dakta zai iya cewa kai?
To dan bayanin da zan yi, a da gwamnatin ce za ta yi abu kaza, to ana nufin a yi shi birni da ƙauye. To sai zama dakatar da ƙananan hukumomi, sai zama aikace-aikacen gwamnati ya fi ƙarfi a birane. Shi yasa aka fitar da wani wanda bai san wancan tsarin a baya ba, sai dinga ganin ƙarya ake. To yanzu in dai muddin za a ba ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu, to maganar ƙarya ake ba ta taso ba. Saboda haka mutane za su ga watakila canji akan yadda ake gudanar da gwamnati a baya. Amma akwai hanzari ba gudu ba. Kowa yana goyon bayan a ba shugabannin ƙananan hukumomi cin gashin kansu da kuma kuɗin sa dinga tura musu. To amma su ma fa ba sa zama a ƙauyukan da suke, birane suke shigowa Su zo su yi ta budget, su zo su yi ta kasafi a tsakanin su. A ƙarshe sai ka ga ba kuɗin da aka ware ba a aikin da aka ce a yi ba. Sai dai a nan ni abin da nake so in ba da shawara, a yi wani kwamiti na musamman ko kuma wata abu na musamman wanda gwamnati ta shirye shi yadda zai zama na sa ido, yadda zai zama na duk local government din aka ba kuɗi, a tabbatar shi chairman na local government ya ce muna da gyaran asibiti biyar, muna da gyaran makarantu biyar, muna da 'yan hanyoyi da za a gyara kaza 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 a wannan budget. Ya kawo wannan kwamiti su tabbatar da cewa eh, shugaban karamar hukuma ga abin da yake za a yi kuɗi. To sauran ragowa dan barbaɗin da ya rage, barbaɗin tsire a takarda, ai dan da sai ya ba ya bakin su ba su yi laifi ba. Amma a gaba ɗaya a kunso tsire da komai da komai a danka musu je su rabe, ba kai inda aka ci a kai shi ba, wannan bai ba. Muna munna da aka ba su cin gashin kai, amma muna kira in akwai wani abin da za a sa na sa ido a kai, shi ciyaman ya faɗi aikin da ya shirya zai yi a local government ɗinsa, ya kawo wannan takarda, an duba an gani, a saka masa kuɗi. Dan abin da ya suka inda ya suka aikin, ai dan abin da ya barbashi, dan wannan barbashi aka ci barbashi, ai ba komai ba ko?
Na'am.
Saboda haka ba su cin gashin kansu, kuma gwamnoni su daina faɗa don an ba su cin gashin kansu. In dai so suke ƙasar ta rayu, raya ƙasar suke so, to lalle su ba. Amma kawai ko dai a sa a jihar local government din, ko kuma a zama daga tarayya da suke samun kuɗin, duk aikin da za su yi su ba da aikin da za su yi kamar yadda na faɗa na wannan shekara. Ragowa kuma biyan ma'aikata, biyan waye, biyan manene, to wayannan ragowa kuma da kuma ɗan ragowar abin da aka rage a kwano a ban musu su siɗe, ba komai.
Ana samun kwan gaba kwan baya akan batun maganar man fetur, wanda har yanzu dai man ya ke tsaya da kafafuwarsa a nan gida Najeriya, wanda a yanzu haka ma kamfanin man na fetur wato ya ƙara farashin man fetur a gidajen mansa da ke na babban birnin tarayya Abuja da kuma wato Iko a jihar Lagos daga wato naira 950, 960 zuwa 990 a gidajen mai mamallake na NNPC, sannan kuma ya koma naira 1,030 a gidajen man 'yan kasuwa. Ƙarin yana nufin har na matatan Dangote, wanda ya hada da gidajen man na Hausa da dawo da waya to hadira naira, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Me dakta zai iya cewa kan wannan ƙarin farashin man fetur ɗin? Tun kan aje ko ina ana murna, kuma gashi murna yana koma, yana nema ya koma ciki.
To, ni dai ko da lokaci na tashi kira, babbanmu nake kira, shugabanmu, shugaban ƙasa. Mun san Najeriya free country ce, kuma mun san Najeriya kamar da jari hujja ne kasuwanci, ko ba haka ba? To a duk da haka, a irin inda wannan tsugune tashin take fitowa, ba ma san a cikin a kan sha'anin mu na 'yan kasuwa. To amma kamar abin da ya shafi man fetur, ai wata makarfafa ce ta tafiyar da ƙasa, kuma wata makarfafa ce ta yaba gwamnati, kuma wata makarfafa ce ta ganin laifin gwamnati. To irin wa'annan abubai gwamnati ce ya kamata ta dinga fitarwa a tsakaninsu, ko kowa bai sani ba, ko mutane ba su san me gwamnati ta yi ba, ya zama na cewar gwamnati lokaci-lokaci shugaban ƙasa ya dinga sa baki, kuma ya dinga sa abu ya sa inda ya kamata ya tsaya. Tunda muna da man nan, man matatar Dangote, an ce in za a dafa shi yadda aka bata ya fi ƙarfin ma Najeriya. Ga matatan nan ta Fatakwal an tada ita, kuma ana ƙoƙarin kafin a tada ta Warri a tada ta Kaduna. A gani dan ka tada ta Warri, ka tada biyu kenan a kudu, kuma arewa ba guda. Kaga muna son ya zama an aka tada ta Warrin nan, a kuma tada ta Fatakwal, yanda zai zama na cewar ga man nan yanzu gidajen man in kaje, wallahi wani gidan man ma sai ya awa ɗaya mota ɗaya bata je ta tsaya ba, ana munna mai ya samu. To ba samuwar man ba, takurawar da ana gani ana gani, sai da wayo da wayo a ƙara 50, ana ganin 50 ba komai ce. Bayan kwana 7 kuma a ƙara 40, ana ganin 40 ba komai. To ai da kaɗan da kaɗan ta ci ɗan Borno. Saboda haka da kaɗan da kaɗan farashi yake hawa sama, yake hawa sama, har kuma sai ka wayi gari ka ji shi a sama. Na ni ba fulatani ne, shi za ka kada ba warware ka ji za shi.
To da kai muna godiya ƙwarai da gaske. Baya ga wannan, mu kalli wato furucin shi tsohon gwamnan wato jihar Sokoto, wato Attahiru Bafarawa, inda yake cewa dole su ne ya zama wajibi a kansu su ba matasa dama a shekarar 2027, inda a yanzu za a cewa hankali 'yan siyasa ya karkata shekarar 2027, kai ka ce ma muna kaka'ar zaɓen ne a wannan lokaci. Idan muka leƙa muka ga tun a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda aka tabbatar da ƙudurin dokar nan na ba matasa dama, wato komin ƙarancin shekarunka za ka iya yin mulki a ƙasar nan. Shin ya dakta yake kallo wannan furuci na shi Attahiru Bafarawa na cewar ya kamata a ba matasa, kamar yadda ya faɗa ma, dole su ne su ba matasa dama a zaɓen shekarar 2027?
To, Attahiru Bafarawa mai gidana ne.
Na'am.
Kuma ma ba dan yana mai gidana ba, kawai dai da na san shi dattijo ne, gentleman ne, kuma mai kishin ƙasa ne, ko da wani lokaci ƙasa ce a zuciyarsa.
Na'am.
To abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa, gaskiya ya faɗa. Dattawa, tunda mun gwada, mun gwada, ƙasar tana nan har yanzu ba mu canja ta daga inda take ba. To muna ganin lokaci ya yi, idan Tinubu nan ya yi abin kirki ya sake hawansa na ƙarshe, to kuma a ko shi ko wani, amma dai shi din in ya yi abin kirki a arewa. Ina neman dai gafara.
Na'am.
Yawa. Da arewa, amma gaskiya nake faɗa ai. Saboda haka ya kamata a ba matasa. Ka gani, la fara ba fariya ba. Masha Allahu la quwwata illa billah. Shekara ta daga cin 75. Saboda haka ka gani kasuwar da kake cewa duk Afirka ba wacce ta fita ta textile ta Kwari. Gabaki ɗaya kawai ni ne shugaban trustee. Na cire gaba ɗaya mukamin, muka zaɓi wani yaro da muke ganin yana da halin manya. Aka ce riƙe wannan marika kafin kasuwa ta yarda da shi ta karɓe shi a matsayin shugaban trustee. A cikin jama'a satin nan da ya wuce, na ce ni tun da na kai inda na kai, yanzu kuma za a bar wa yara. Kuma a nan akwai Kastu Kano State Traders Union. Ita ma za ka ji muna yin wannan hirar da kai, Allah da kafin watan 2 ya ƙare, za ka ji ita ma na cire duk wani nauyi na jagoranci na bar wa matasan ciki. Kuma za ka ji ƙungiyar mu ta Arewa, ni ne chairman trustee na ƙungiyar ƴan Arewa, har da dai faɗa suke a tsakaninsu, amma mu ƴan kasuwa ba ma sa siyasa, mu kowane ɗan siyasa namu ne. To faɗa suke, wannan yana ɓangaren PDP, wannan yana ɓangaren APC. To ni dubin guda biyun nawa ne. Biyun guda biyun nawa ne. Ni da kaina ma ina ɓangaren APC. Amma kuma Atiku Abubakar, yanda ka san ni haka Atiku Abubakar ya san ni. Kuma in ya ka ganni, yanda ka ganni kake munna haka Atiku ya gani yake munna. Saboda haka dukkanin su biyun ni ne dai chairman trustee. Amma za ka ji in Allah ya yarda kafin nan, kafin watan 3, na cire wannan damar na ba matasa su gudanar da ita. Ba ka ce sauran na ƙasa ba, to na ƙasa ma insha Allahu rabbi kafin watan June za ka ji shi ma na cire duk wani nauyi da yake kaina. In ma ba za a yi zaɓe ba, in ma za a yi zaɓe, to za ka ga a taƙaice na cire na ba yadda za su yi dai, domin lokaci ya kai a zaɓe ni, a sake a zaɓe, tunda tenuwa ta ta ƙare. Amma ba wanda ya ce da ni komai, ba wata suna ganin komai nake yayi daidai. To su ma na kusa zarewa in bar su. Ya zama na tsaya da ƙungiya ɗaya tak, Patriotic Elders, tunda an ce ni elders ne, haka ko shekara 100 na yi nan akan elders. Ko? Sai in ka ta amsawa to an san ƙwaƙwalwa ta tafi, tsufa ya ɗauke ta. Amma ina nan, ka gana na kan elders, fafutukar da zan tayar a taƙaice, mu ƙungiyar mu ba mu yarda a ci mutuncin Najeriya ko a kunyata Najeriya ko a ƙaryata Najeriya, ko kuma kana yaban shugaban wata ƙasar kuma kai ga shugaban ƙasar ku, ko kana yaban wata ƙasar kai kuma ga taka ƙasar, ko kana yaban jami'an tsaro na wata ƙasar kai kuma ga naka mutanen. To mu wannan ne ba ma so, ba ma so Patriotic Elders ya zama na cewar ana yayyaga Najeriya, ana tattaka ta kamar ba wanda ya damu da ita. Za ka ji ƙungiyoyi daban sun fi 100, amma sai dai ƙungiyoyin hargitsi da hautsini akan ƙasa, akan su kunyata ƙasa, akan su kunyata shugabanni. In an riga an yi zaɓe, sai mu zama kamar Amerika ɗin nan. In an riga an yi zaɓe, to shi kenan, wanda ya ci zaɓe, Kiristan ne, ɗan kudu ne, ɗan arewa ne, musulmi ne, ɗan ina ne, kawai inda an yi zaɓe, wanda ya ci, a haɗu a ba ƙasa goyon baya, a taimaka a ƙasa ta ci gaba. Inda shawarwari a dinga ba su, ba a shiga social media ana zage-zage, ana ɓace-ɓace. Mai samari na yi, waɗanda ake gani malamai, su kuma su ma suna yi, waɗanda yake su kuma 'yan ma na san za ka yi min tambaya kan wannan.
Eh, ƙwarai da gaske, akwai tambaya mai mabiyinta.
Ina ganin Bafarawa abin da ya yi ya yi daidai. Ni ba ma kiransa na ji ba, amma fa ina jin maganganun da yake koyaushe. Kawai gani ne ya dace, kawai gani ne ya dace a taƙaice a barwa matasa. Yau shekara ta 75 na kuma ba zan ci gaba da bawa matasa. Kafin June duk wani shugabanci da yake kai na zan sauƙi insha Allah. Sai dai na Patriotic Elders, sai idan mabiyana, members ɗina sun ga ina yin ba daidai ba, sun taka min birki, sun sake zaɓar wani. To ina wani abu ne dama, duk inda aka ce an yi zaɓe, shekara 4n nan da aka ɗauka min, ko kwana ɗaya ba na ƙara nake sauka, sai dai in an ce in wuce, in wuce. Amma wani wajen ma in an ce na wuce, sai an yi zanga-zanga akan na wuce ma. Kamar Kwari, sai da aka yi zanga-zanga a dan me zan yi shekara 4 kuma in ce ba zan yi ta biyu hudun ba, ta suka tenuwa ba. Amma duk da haka, da na ga matasa sun taso so suke dan zauna lafiya, sai na ba su. Na'am.
To madalla, baya ga wannan dakta, bari mu kalli shafukan sada zumunta da yadda al'amura suka taɓarɓare, kai ka ce babu gwamnati ko kuma babu doka ko kuma ba a wato aiwatar da abin da ya dace. Musamman a yanzu a Najeriya, za a ga abu ya faru, da zaran abu ya faru za a ɗauke shi a kai shafukan sada zumunta. Har ma akwai waɗannan 'yan ƙungiyar shafukan sada zumunta ɗin wanda da zaran abu ya yi za a ga sun ɗauke shi sun je suna tattaunawa shi. Kafin nan ka yi magana, abu ya kara ɗaya duniya ko ina, ya shiga lungu da sako. Musamman yadda abin ya shafi har da wasu ɓangaren malaman addini wanda suke amfani da mambarorinsu da kuma wajen wa'azinsu ta hanyar mayar da martani ma 'yan uwansu malamai ko kuma wasu shugabannin al'umma ko kuma 'yan siyasa da dai makamantansu. Ƙasa ta dawo kaman, musamman arewacin Najeriya, kaman babu wani mai tsawatarwa ko kuma ya ce a yi a yi ko kuma ya ce a bari a bari. Shin idan aka tafi a hakan haka, menene makomacin arewacin ƙasar nan da kuma ma Najeriya baki ɗaya a rayuwa?
A rayuwa za mu koman mu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai abin da Allah ya so. Amma inda za a nutsu, inda za a tara hankali wuri ɗaya, mu fa muna da tsari, ko ba haka ba? Nan arewacin Najeriya. Nan arewacin Najeriya addinin musulunci ne fi yawa, ya fi ƙarfi. Addinin musulunci na abin da ya kafa shi annabinsu, Ƙur'ani, hadisan annabinsu, ko? Muna da wannan shirya, muna da wannan sa komai akan hanya. Don me za mu zama tambaɗa, mai ta tambaɗa, ko kowa bai mana bai tsawatar wa mutane ba a abin da ka sani a addininka, ko abin da ka sani a shekarunka, ko abin da ka sani a al'ada da ɗabi'a ta Bahaushe ta kamun kai mutum? Mu ba za mu yi hankalin kanmu ba, sai ya zama na cewar dan an samu wannan dama ta midiya, ya zama na a yi taɓace-ɓace, wannan ɗan siyasa ya wannan ɗan siyasa ƙarya, wannan ɗan siyasa ya wannan ƙarya, wannan ɗan wannan ɗariƙa ya wannan ƙarya, ɗan wannan ɗariƙa ya wannan ƙarya, ɗan wannan ɗariƙa ya wannan ƙarya. Yara 'yan midiya su suna ganin saboda rashin doka da oda a ƙasa, suna ganin dama ce ta samu. A taƙaice, su da wannan damar za su samu kuɗi, kuma da wannan damar za a san su. Haka na malaman su ma wayannan waɗanda suke daga cikinsu suna ganin dama ce ta samu. Su ƙananan malamai ne, ilimin su wallah ko iya gwiwa bai kawo ba, amma social media da suka ga in sun shiga ƙoƙari suke yi, kai da ilimi, kai abin da ilimi ya kawo ma hauya, ƙoƙari suke mai ilimi iya gwiwa ya nuna shi ne masani, kai baka sani ba. Wannan kuskure in ba mu dawo mun gyara ba, to ranmu ne zai ɓaci, a ko kuma ku matasa ranku ne zai ɓaci. Da mu tafiya za mu yi mu muka da muka baku ba shi kenan kuma In ba ku gyara tun mu manyan muna nan ba, wataƙila dole za ta sa ku zo ku gyara. Saboda haka ina kira ga Arewa, kullum za mu yi program ɗin nan sai na kira a fidda wani jadawali, wani kundi wanda zai zama na ƙananan ƙananan fitintunu da suke hargitsa mana arewan nan. Ko ƙwaya 10 kacal aka ɗebe daga cikin munanan ɗabi'un nan, za ka mun dawo cap tsaf. Jihar yamma haka suke, jihar gabas haka suke, South South haka suke. Mu ne kawai duk da wayewa da addini yake waya mana da kai, yake wayar mana da kai, amma kullum sai ƙara shiga muke cikin ba abu. Za a ga malami ya shiga, ya je yana ta yaban shugaban wata ƙasa, ya je yana ta yaban wata ƙasa, ya je yana ta yaban jami'an tsaro na wata ƙasa. Ga ku ƙasarsa, ga ku ƙasarsa. Da yawansu da suke shiga social media ɗin nan, 80% su daidai ne, sun samu sauƙin yin wa'azi, isar da wa'azi a cikin sauƙi. Amma 20% ɗinsu su fa a taƙaice ƙasa suke ɓata, ƙasa suke rushewa, saboda kowa yana ganin ba doka ba oda. Amma da idan ni ɗan midiya ne zan yi ba daidai ba, a kama ni in faɗi me yasa na ce abu kaza a waje kaza, mai hujjata. In na faɗi abin da hujjojin, an gamsu da hujjojin da na faɗa, don kishin ƙasa ne, don gyaran ƙasa ne, don jama'a ƙasa ne, ba don haɗa fitina ba, a sake ni ne tafiyata. Idan ko faɗa ne dama don haɗa fitina, a kai ni wajen jami'an tsaro. Akwai wata ƙasa a maƙotan nan namu, ba zan faɗe ta ba. Za surutun 'yan 'yancin ɗan adam sai su ce an yi ba daidai ba. In suka kama mutum, babban mutum fa, tuɓe shi suke, daga shi sai gajeren wando. Babu inda za su yi su kifa cikinsa, babu inda za su yi tsada ba sai a wajen da zai zauna. To in ya sa kayansa ya fito, to ko mutanen da kake ji, a kawo mai laifi gaban jama'a, a ce mutum nawa ka kashe, a ce eh, gaskiya na kashe uku. Ko ce faɗi gaskiya, mai magana mana, ya ce eh, gaskiya na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To irin wannan miyagu, ko ni da yakan yi midiya irin wannan labaran da muka yi, ko yara da suke, duk wanda ya ɓata ƙasarsa, duk wanda ya ci mutuncin shugabanninsu, a tura a kamo mu. In aka kamo mu, a mana tambayoyi, in muna da hujja a sake mu. Amma in ba mu da hujja, a kama mutum, ko da za a ce don me aka kama mutum, ai dokar ƙasa kwana ɗaya ce ko awa 28, 48 ce za a ba mu da mutum beli. To kafin a ba da wa mutum beli, sai shi da kansa ya fito gaban jama'a ya ce gaskiya magana da na faɗa ranar nan ni ma sa na aka yi, ko gaskiya magana da na faɗa ranar nan na yi kuskure, amma ba zan sake kuskure irin wannan ba. To duk wanda aka ɗaya, biyu, uku, ba 'yancin ɗan adam ba, ko shugaba Trump ne zai zo nan ya zauna, ba 'yancin ba dai shi suke su suke aiki ba Amerika, to ko shi zai zo nan ya zauna, ya zama na cewa don mu gyara ƙasarmu sai mun fidda wani abu mai zafi mai kaushi don ƙasarmu ta zama cap cap. Yanzu nan 'yan jayayya ake tsakaninmu da maƙotanmu. In ka ji malamai suna zagin Najeriya, malami ne fa da sunan wa'azi. In ka ji malamai suna zagin jami'an tsaron Najeriya, malami ne fa da sunan wa'azi. In ka ji malamai suna zagin mai ƙasar tamu, wai fa da sunan wa'azi. Kullum su nufinsu ba 'yan siyasar Najeriya ne suka biya su kuɗi, a neman daraja da ɗaukaka suke yi. In sun yi wannan, wai fa su zage talakawan Najeriya, kar su ga darajar ƙasarmu, kar su ga darajar jami'an tsaronmu, kar su ga darajar shugabannin ƙasarmu. Ya Allah, yanzu za mu zauna haka a ce ana ganin mutane a cikin mutane suna wannan ta'annati, a ce kuma shikenan an zuba musu ido, a ce kuma shikenan an zura musu ido? Tilas ko dai mu jihohin Arewa mu fidda doka mai ƙarfi mai zafi wadda da aka yarda da ita. Duk abin ai gaba ɗayan mu yake cutarwa, kiristan mu da musulmi, kuma ci gaban Arewa ke kawowa kullum kiristan mu da musulmi ta shafa. Saboda haka ya kamata a ce gwamnoni su fidda wani jadawali, kuma su nemi dama, ba ma gwamnoni kawai ba, gwamnatin Najeriya ta fidda da wani jadawali da akwai doka da oda, da akwai doka da oda. Ai rashin bin ta shi ma taka 'yancin ɗan adam ne. Kuma a taƙaice shine 'yancin ɗan adam. Ba za ka zama daidai ba a taƙaice Ko da gemun nan ya kai kamar na inda a ce mahaifina yana da rai, sai ya sa na a gaba ya min tatas ne rashin gaskiya. Ka ce ai tun ne kai shekaru, na kai girma, na zama babban mutum. To idan aka ce mutum kawai sai dai ya faɗi abin da ya sakaka duk duniya, duk duniya, ka ji na gaya ma, wallahi ba ƙasar da take sakaka kamar Najeriya. Abin da ya sa ka ji na gaya ma haka, Allah wallahi Allah, na je ƙasa Allah ta fi sama da 60, wallahi tallahi, ka ji na gaya maka. Kuma inda za ka ɗauki jihohin Amerika a kan wannan lissafi, dan jihar Amerika matsayin wata ƙasa ce, amma inda za ka haɗa da jihohin Amerika, Allah sun fi 70 wurin da ne. Kuma duk inda na je, ƙwaƙwalwar nan ta ina baje ta ɗauki abin da ko ƙwaya ɗaya, in ba na tattara irin wannan jawabin, ya za a kai kullum sai ka hira da ni akan wani abin daban, amma kullum sai ka ji sabon abu a wajena, kuma mutane sai sun ji sabon. Saboda haka da ake cewa za a gyara tsarin mulki, za a yi waye, za a yi waye, abu guda biyu: doka da oda da cin hanci da shari'a. Amma ka gyara doka da oda, cin hancin ma ai ba zai yiwu ba. Doka da oda ce da zama ba ta da ƙarfi, shi yasa za ka gada cin hanci. Amma doka da oda ta da ƙarfi, za a kama mutum a kulle shi, a hana belinsa, kuma abin da ake yake zaton ya mallaka ko me, in dai akan rashin gaskiya ne, a ƙwace shi, ya dawo sifiliyan kamar ni ko kamar kai, ko kana da miliyan 200 yanzu.
Allah Allah taimake ka.
To saboda haka inda za a dinga yin wannan, a shafa wa ido bula, a sa barkono a fuska da hanci, mutum ya ga jaja idon shugabanni jajaye, amma ba su yi zalunci ba, su yi wanda zai zalunci ƙasarmu, yake zaginta ina ɓata ta, yake zagin jami'an tsaro yana ɓata su, yake zagin gwamnatoci yana ɓata su. In gwamnati ta yi abu laifi, wallahi ko ni in gwamnati ta yi laifi zan zage ta. Allah ka ji na gaya ma, ko ni in gwamnati ta yi laifi zan zage ta, amma ba zagin ne mafita ba, ai ba zagin ne mafita ba. Ka gaya musu gaskiya ita ce mafita, kuma su kuma su saurara, kar su gintse su kulle su ce sai iya su isu. Duk magana da za a faɗa kuma daidanta gani suke kawai ma kamar ta mahaukaci ce. Ba haka ƙasa take ba. Shi yasa muke yaban Malam Aminu Kano, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Duk abubuwa irin wa da Allah ya sa yana da rai ya kai ko irin ma irin 90 ko 2000 haka, da kaga da kuma a ce yana da iko yana da dama, da kaga yadda ƙasa za ta zama, da kaga yadda ƙasa za ta zama. Amma mu zauna barkatai kamar dabbobi, kamar shanu, ko da wani lokaci rigingimu a ƙasar nan tamu ba. Yanzu wani mutumi na abokina a Sudan da ya turo min wani hotuna nasu, mutanen 'yan gudun hijira kamar titin mota faɗin wurin, suna sauri za su shiga Ethiopia, ta gefen Ethiopia. Wallahi mutum ya fi dubu nawa, da 'ya'yansu da matansu da waye, da wani ma akuya ce, wani kuma mata barma ce, suna tafiya kamar ina za su shiga, wani kamar wani ya tuntuɓe da wani dan cinkoso za su tafiya. Yanzu ina dalili muna gani ƙasar mu tana ya matsewa, ko kuma arewa mu tana ya matsewa. Ni dai kullum ina faɗa, ai haƙuri da ni, ai haƙuri da ni. Kullum ina faɗa mana, in ba mu nutsu mun gyara arewan mu ba, in ji mai bakan damiya yana cewa nan gaba fama na zuwa. Faman da yake zuwa, akwai mutanen nan masu cewa sai sun cire, sai sun cire, suna nan fa sai sun cira. In ba mu yi aiki mun nutsu ba, na nutsu ba ko mun nutsu ba, dan wannan ya wuce ta nutsu ma, sai dai mun nutsu ga baki ɗayan mu. Mun nemi mafita hankali kwance, hankali tsare, yadda zai zama ita ce mafitan mu. Mu sa Allah da Annabi a gaba, mu sa ƙasar mu da al'umma ƙasar mu a gaba, ko ba za ka yi riba ko kwabo. Ai duk wannan hayaniyar da nake, Alaji, duk mutanen nan gwamnati uku ne da su, kowanne shugaban ƙasar ya sani, amma wallahi tallahi ba wanda ya ce ya taɓa cewa to shikenan wani ƙoƙarin nan da kake ya kai a baka 5,000. Ba wanda ya ba ko 5,000, 2,000 ma. Amma ka gani da ke ta yi ban daina ba, sai na da ƙarfi na ƙare, da ƙwaƙwalwa ta kulle, in ka kira da kace ai ba ne ce ai ni ba na manta komai kuwa.
Subhanallah. To amma dakta, menene gwamnati za ta yi domin kafa doka, mutane su zama sun zama masu bin doka da oda? Wani shiri za a yi? Kira ne za a yi wa gwamnati ko kuma al'umma ko kuma shugabanni ko malamai?
Muna kira ga gwamnati. Muna kira.
Idan aka kafa dama doka da oda tana nan, a gyara ta, a mata kwaskwarima, a ƙara mata rubutu, wuraren da suke hargitsa mana ƙasa a gyaggyara su, a ƙara musu kwaskwarima, a kafa hukuma ta musamman. 'Yan sandan cikinta, polis ɗin cikinta, kotun cikinta, duk wanda ya ɓata sunan ƙasa ko ya ci mutuncin ƙasa, in dai bai zo ya yi bayani ya kare me yasa ya yi ba, kuma wannan an gamsu eh hakan ya yi, to in suka kama shi, to lalle su yi masa aiki kamar yadda da ake wa 'yan Afirka ta Kudu, shi masa fiye da ma haka, domin ba mai kishin ƙasa ba ne, ko ba mai son jama'a ƙasa ba ne, ko ba mai son ƙasa ta zauna lafiya ba ne. In da za ka zauna sai dai ke ta haɗa faɗa, ke ta haɗa faɗa, babu ke ta haɗa faɗa tsakanin malamai da malamai. Ni abin da ya sa nake ganin laifin, nake ganin daidai malaman nan fanni a cikinsu na rayu, a cikinsu na girma. Kowanne kuma ina yin sa, ina yin babana ita yake yi, ina yin Ƙadiriya don muna kullum muna masallacin Ƙadiriya, ina yin Izala don a gabanmu aka fito da Izala, kuma a gabanmu duk wayannan da na faɗa ina yi, bani da ɓacin rai da kowanne. Amma da Gumi ya fara fitowa fili, sai ya zama na kuma ban da malami.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, muna tare da Dr. Bature Abdulaziz, wato a MON, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar nan ta wato Elders Patriotic wato a Forum for Good Citizens. A yanzu kuwa bari mu je ga Dr. Nasan ya dawo. Na'am, Dakta, gare ka. To wannan kenan. To na'am, to gashi nan ga dakta ya dawo. To dakta, barka da wannan lokaci. Na'am, zaka daura.
A duniya rayayyu ba na jin sun kai 20% ko su miliyan ba na jin sun kai 20% wanda suka riga da shiga Izala. Amma ni da inda nake ba shiga nake tsindin ba, ba zan gano kuskuren da ni da shi ba shi nake ganin daidai ba. In a nan nake, in a nan nake, ko ina ina duba ina kuke faɗar gaskiya, ina daidai take. Tunda ni ma almajiri ka ganni nan yanzu, wannan program ɗin da muke kai yanzu muna ajewa 2:30, ko malamin da muke karatu in muka je sai 4:30 za mu dakata. Kuma wannan karatu yinsa nake a taƙaice tun da na tare a gidan nan yau shekara 25. In ka ga ban yi ba, to ranar nan ba na gari ko rashin lafiya dai, wannan Allah ya bani lafiya, muna gode Allah, na gode Allah. Amma dai sai dai in bana gari ko kuma wani abu ya taso ya zama ban wannan ba. Kuma kafin na tare a gidan nan da mahaifina muke zauna muke karatu, shi yasa mun ƙarin kwaɗayin karatu, har yau ban daina ba kuma ba zan daina ba. Saboda haka duk inda za ka shiga ka yi karatu ka faɗo na zance, in dai ka bauɗe wala ba na nan ba, sai dai kawai ka yi karatunka. Amma ni ba na ba a taƙaice iya inda ba daidai yake ba na ɗauka kowane ɓangare uku nan da kai na faɗa, amma dukkaninsu nawa ne. Ba za ka ji na soki wannan ko na soki wannan ko na zagi wannan, amma kowanne akwai wurin da nake ganin ni ba haka nake so ba, tunda ni ma ba ilimin ba gaya min za a ji da kunna ba, ni ma zaunawa na koya, zaunawa ne na koya, yawwa. Saboda haka ina kira ga ainihin malamai, ku ne jagorori, ku ne shugabanni.
A dakta, daidai gaban nan, tunda ka taho da batun maganan malamai, bari mu ɗan yi wani tsakure a cikin abin da yake faruwa yanzu wanda ya cika shafukan sada zumunta, ana ta cece kuce a ɓangarori daban-daban na malaman addini. Tun lokacin nan da ɗaya daga cikin masu amfani da shafukan sada zumunta, wanda kuma ya aikinsa shine kwarmato, wato yaron nan Dan Bello, wanda ya kwarmato cewar akwai wani shirye-shirye da ake yi na za a yi wani gagarumin taro a nan birnin tarayya Abuja, wanda aka yi wa wannan taro lakabin da Quran Festival.
Wanda aka jiyo shugaban ƙungiyar Izala ɓangaren shi, wato Dr. Bala Lau, ana ji ya ji an ji cewa ya ce za a yi wani taro da za a haɗa ma da ta Alkur'ani sama da mutum 30,000 a nan birnin tarayya Abuja, domin nuna wa duniya irin kwanji, ma'ana kwanjin da ita Najeriya take da shi wajen ƙarfin mahadata Alkur'ani da yawansu da dai makamantansu. Baya ga shi, an jiyo a ɗan gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi, wato Alhaji Shehu, shi ma yana gaskata wannan magana da cewar za a yi wannan taro, za a haɗa ɓangarori daban-daban wanda zai ƙara nuna haɗin kai tsakanin malaman ɗariƙa, Izala da dukkanin wani ɓangarori na addini. An samu cece kuce, an samu rarrabuwan kai. Wasu a ɓangaren Izalan su karan kansu ba sa goyon baya, haka a ɓangaren ɗariƙan wasu ma suna kushewa da dai makamantar. Sannan kuma an ambaci, kamar yadda wani ruwaya ya zo, an ambaci sunan wasu malamai cewa su kar a gayyace su, ba a son su je su wannan wajen da dai makamantar. Cikin malaman da aka hana, aka gayyatan su, akwai ɗaya daga cikin limaman birnin tarayya Abuja, Sheikh Professor Ibrahim Makari, akwai kuma Sheikh, akwai Dr. wato Bashir Usman daga jihar Kano na Alfurkan, sannan kuma akwai Malam Idris Dutsen Tanshi daga jihar Bauchi, akwai irin su Malam Bello Yabo daga jihar Sokoto, akwai irin Asada shi ma dai daga Sokoto, da dai sauran wasu malamai da ake ganin cewar ba za su. Shin a daidai irin wannan gaba da aka zo, domin suna zargin cewa siyasa ne za a yi, za a yi amfani da wannan taro ne a siyasantar da abin da dai makamantansu, wanda suna ganin cewar bakon abu ne wanda ba a taɓa yin sa ba. Menene dakta zai ce tunda ka taso da batun maganar malamai da haɗin kai?
To ni ba komai na sani ba, kawai dai ra'ayina nake faɗa. Kar ka ɗauke ni ba, ni ba sani ba.
Na'am, Ra'ayi ka ce, na'am.
Kawai dai ra'ayi. Alhaji, ni ra'ayina, idan duk Qur'ani aka ce za a karanta, in an karanta ɗaya da lada ko ba lada?
Akwai lada, amma ya danganta da niyyar da aka yi da shi.
Idan ka karanta 10, kana lada?
Ya danganta da niyyar da aka karanta da shi.
In ka karanta 100 da niyya mai kyau,
Na'am, za ka samu lada.
100. To ko Ƙur'ani nawa aka ce za a karanta, in dai za a karanta, ko sun ce za makaranta 30,000 ne za su je, sai 3,000 suka je. Da dai a ce wani littafin ake karantawa ba Ƙur'ani ba, har mutum 3,000, kai ya za ka ji a ranka? In na ce wani littafin, ka san littafi biyu gari.
Na'am.
Littafi biyu gari. To da dai a ce wani littafin mutum 3,000 sun tana karanta wani littafin, ai kai gwara a ce mutum 3,000 wannan littafin Ƙur'ani ake karantawa. Wannan hamayya ce da soke-soke irin nasu na malamai, waɗanda mu almajirai ne ba ma ciki. Ni kawai dai gyara na a kai, ina ma sun ɗora abin a kan zaman lafiyar ƙasa. Ni da sun ɗora abin akan wannan kunci da ake ciki da kuma zaman lafiyar ƙasa, shine kawai gyara. Amma da aka ce za a karanta Ƙur'ani, ko ƙarya mutum ya ce don wata ci gaban ƙasa, don wani abu, ko ƙarya mutum ya yi, ko ƙarya ne za ta shafa, ko wanda ya ƙarya za ta, wanda ya ƙarya shi za ta shafa. Saboda haka bayani na mutane, wato ra'ayuka da suka bambanta. Ra'ayyukan nan, wato wani a cikinsu bai da ra'ayin abu irin wannan, wani a cikinsu a dan ba a kira shi irin wannan taron ba, wani a cikinsu shi yana ganin ko bai yi taron ba ma ya zauna a gida ya addu'a ta yi. Saboda haka kar malamai su ɗau zafi da yaranmu da suke midiya a ce sai an ga siyasa, sai an yi waye, sai an wane ne. Idan dan siyasa ce, idan dan siyasa ce ba dan zaman lafiyar ƙasa ba, ni na ma bana goyon bayansa, ni ma bana goyon bayansa. Amma kamar yadda aka faɗa, ni ma na ji ana faɗa, kowace malamai da kowane ɓangare za su haɗu. To in aka haɗu ba a yi jayayya ko turka-turka ba, ai alheri ne. Kuma aka haɗu su duka malaman, kowa ya kawo irin nasa mutanen, ai alheri ne. Kawai dai gargaɗin da nake yi, waɗanda suka ce su ba su goyi baya ba, su sa hankalinsu su ga cewar zuwan nan da aka yi, tallafa musu kawai aka da masauki da abinci da wajen taron, kar su yarda a yi wani zancen abu in an kawo na rayuwa. Domin Mutane sai su ɗora wannan abin na rayuwa, shi yasa aka je aka wannan taro. Amma a ba jama'a masauki, a ba jama'a abinci, kowanne a ba shi kuɗin mai. Kaga misali, mota mai ƙwari in za ta je Abuja sai man 60,000 ko 70,000, in za ta dawo haka kaga 140 ko? To da abin da za ka ci ya kaka kwana 2 za ka ci 40,000. To ya zama na cewar abin duk da aka ba mutum na masauki ne, na kuɗin mai ne, na abinci ne. A kuma inda kyakkyawan niyya aka yi saboda Allah, to akan ko menene, in dai Qur'ani ne, inda da kyakkyawan niyya ka kai ka karanta shi, to ko abin ma da baka sa ba a ciki kyakkyawan niyya, wallahi Allah sai ya shigo da shi ciki. Ni dai da suka yi su je su yi, amma inda siyasa ne, to su can ɓangaren siyasa Allah ya daidaita kansu. Ni kuma da yake patriotic, Allah ya sa wannan karatu ƙasa ta ta ci ribarsa, jama'ar ƙasa ta ci ribarsa. Ya fi kana ya fi ce kuma cikin malaman da aka ce ba za su je ba, akwai wasu daga ciki za ka ji zancen su yayi daban. Za ka ji ni duk wanda za ka ji na ji yana yaban shugaban wata ƙasa maƙota, komai malintarsa wallahi na ajiye shi. Ni yanzu da komai girman malami, wallahi gwara kai ɗin nan Abdul a wajena, in dai baka yaban shugaban wata ƙasa, kana nuna ya fi na ƙasan mu, kana nuna yaban jami'an wata ƙasa sun fi jami'an mu, kana ta kai malami da mutum miliyoyi suke da abu a suke sauraron ka, kana ɗauko zance wanda yake a shi ma wannan zancen akwai siyasa a ciki, ka zo kana yayata kana to duk irin wannan malaman masu zage-zagen ƙasa, masu zage-zagen shugabanni, masu zage-zage, masu zuga mutanen ƙasa su birkice, wannan ni a ban ce su duka ba, dan akwai waɗanda suke malamai na ne, abokai na ne kuma. Amma dai duk wanda yake da fitinu irin wannan na maganganu marasa kai, masu zuga mutane, masu yaban shugaban wata ƙasa, masu yaban wata ƙasa, masu yaban jama'ar wata ƙasa ba mu ba, to wannan malaman gaba ɗaya su nake faɗa, malaman media waɗanda yake a cikin malamai ba su fi 20% ba, amma 80% har gobe malinta tana nan inda take. Ai ba abu ne ba ba. Khalifa Shek Isyaku Rabi'u, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ai ya fi kullum shekara sai an yi saukar Ƙur'ani 1000. Maiduguri su ma wasu lokaci lokaci ai ana saukar Ƙur'ani 1000. In ba mu manta ba, da Maiduguri fashe-fashen bam ɗin nan ya musu yawa ko Ƙur'ani 12,000 suka ce za a sauke a Maiduguri, kuma aka sauke su, aka sauke Ƙur'anan. Allah wallahi ba a ci ba a yi wata 2 ba ana ci gaba da mugun fashe-fashen nan da ɓannace-ɓannace a Maiduguri. Wai an yi haka. Saboda haka da malaman Tijjaniya da suka je, Allah ya saka musu da alheri, Allah ƙara musu yin abu dan Allah. Malaman Izala da suka je, Allah ya ƙara musu wato ikilasi da yin abun saboda Allah da ƙasanmu. Malaman Ƙadiriya da suka je, Allah ya ƙara musu ƙaunar ƙasa da jama'ar ƙasa da shugabannin ƙasa su fito su gaya musu gaskiya a wajen wannan taro. A fito fili a wajen taron ma bayan addu'a a ce, ya Allah, ya Allah, ka taimaki Tinubu, amma fa shi ma ya taimaki arewacin Najeriya. Ita kuma ɗaya addu'a kaga ba za a faɗa, ba za a ce in bai ba, ba za a yi wannan addu'a ba. Idan addu'a Allah ya taimake shi, ya taimaki arewacin Najeriya. In ya taimaka, to ya taimaki kansa.
Na'am.
Haka maganar wani abu a zamana cewar waɗannan a ja su Iblis ya ja su gaba, waɗannan Iblis ya ja su yamma, waɗansu a ja su sama, waɗansu a ja su ƙasa, ɗan abin fa ƙanƙani ne da za a iya warwarewa. Amma sai ga gaba ɗaya Allah ya toshe ƙwaƙwalwarsu a ta jihadi akan abin da bai kai ya kawo ba. Salamu alaikum.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Da sauran lokutan da suka rage mana kusan minti 10 yan kai. Dakta, bari mu leƙa ƙasashen duniya, bari mu leƙa mu ga ƙasar Amurka, inda a yau kwana 2 kenan da shan rantsuwan shi wato sabon shugaban ƙasa wato Donald Trump, wanda ya dawo a karo na biyu. Daga shigansa ofis a ranar da ya ƙaddamar da jawabinsa ya faɗi wasu batutuwa.
Inda daga cikin jawabansa ya ce jinsi guda biyu aka sani a ƙasar Amurka, shine mace da namiji. Ya hana batun maganar luwaɗi da kuma batun maganar maɗigo da batun maganar harkan daudanci a ƙasar Amurka. A jiya da ya shiga ofis kuma an jiyo shi ya soke, ya janye ƙasar Amurka daga shiga batun maganar harkan kiwon lafiya na duniya, wato WHO, wanda tuni mutane waɗanda suka yi ca a kansa suke ganin cewar ya kawo dalilansa, inda yake cewa ƙasar Amurka, ƙasar China tana da kusan mutum ɗaya da ɗaya, mutum biliyan 1.5, wanda ya ce ƙasar Amurka kuma tana ƙasa da wannan adadin mutane. Amma kuma idan aka zo wajen ba da tallafi, ƙasar Amurka ita tana ba da kusan dala miliyan 500, ita kuma ƙasar China tana ba da dala wato bai wuce 34 ba. Shi sai ce abun akwai abun bai dace ba kwata-kwata da tunani da dai. Ya ce wannan dalilai su suka sa shi janye ƙasar Amurka da ba da duk wani tallafi na ɓangaren kiwon lafiya na duniya. Shi mai dakta zai iya faɗa da kuma batun maganar da ya yi na batun sake fasalin ƙasar Gaza da dai makamantansu?
To, ba zan ta kowanne ko mun ba shi da
Na'am, to bismillah, za mu iya ɗaukan su dalla-dalla.
A wannan ba da aka rantsar da shi ranar Litinin ne ko? Ina ganin insha Allahu rabbi, ni a wajena Amerika tun da ta kafu ban taɓa ganin wani shugaban da ya kai wannan ba, sai dai kamar wannan irin wannan da ya rasu kwanaki, Jimmy Carter, irin yanayinsu. Abin da ya sa duk mutumin da idan an taɓa fushin Allah zai yi fushi, idan an taɓa fushin Allah shi ma ba zai nuna fushinsa ba, ko kuma a'a ya ɗauki fushin Allah shi ado ne ma a wurinsa. Ƙasarka har ka dinga buɗe baki wanda maza da maza ba sa harka a ƙasar, wanda mata da mata ba sa a ƙasar, ka ce ba za ka ƙara taimaka musu ko ba za ka ƙara shiga sha'aninsu ba ko? To shi mai taimaka wa jinsi ɗin maza da maza, mata da mata, yau ina yake? Ba ga shi Allah ya share shi ba? A yaƙin neman zaɓe da ya kwararo, ai gani Trump ɗin ma har ya fara jin tsoro ko zai kada shi. Amma da Allah ya san zaluncin da yake a tunaninsa, kaga zaɓen fa bai fi wata 2 ba sai Allah ya cusa mar mantuwa. In ya ganka yanzu sai ce, "Rabiu, ya haƙuri ne." Gashi ya san ka ya komai, ko kuma ya ce maka, "A madam," ka gani? Saboda Allah ne yake ta shi da aka kawo wata mace ta zauna a madadin sa. To da yake Allah ya duba, duk da ba Amerika ba Yahude ba Yahude ne, ko ba Amerika ba Amerika ne, shi komai Amerika ce a gabansa. Amma duk da haka furucin da Trump ya faɗa furuci ne wanda yake duk inda musulmi yake a duniya ya sanya masa albarka. Number one, a wannan ɓarna da suka bata license suke ƙara mata ƙarfin jiki a duniya, kowace ƙasa ba za a bata taimako ba sai ta yi. To sai wasu ƙasashen sai suka manta da Allah. Yanzu wanda yake cewa ba zai ba da taimakon ba, shi ma yau taimakon yake nema, ya zama maskini tunda an sauke shi. Ka gani? Saboda haka wannan abu ya faranta ran duniya, kuma alhamdulillah, Allah sa duk shugaban da zai zo ya dawo da wannan aƙida ta ƙarfafa ma ba zai ba mutum taimako ba sai ya shiga wannan harka. To duk kowane shugaba shiga zaɓe, Allah sa kai ci zaɓe. England ita ce ta biyu ma ɗaure gindin wannan abun. Ƙwarewar ƙasa da ake tsammanin duk duniya ba Ingila. Yanzu a shekara hudun nan shugaba nawa suka sake? Prime Minister wajen biyar ko shida suka sake. To duk irin wannan ka taɓa fushin Allah ba za ka zauna daidai ba. Ɗaya kenan. Wannan a muna masa godiya ƙwarai da ya ce zai in ya ƙara ganin mutum akan wani zarafi sai abin da Allah ya yi. Muna godiya ƙwarai da gaske, don Allah ne ya faɗa, Allah ne ya hana, kuma Allah ne san irin fushin da yake in aka yi haka. Ɗaya kenan. Na biyu, zaluncin Amerika bai kamata ba su dinga ado da zalunci, suna nuna kamar zalunci shi zai sa su yi ƙarfi a duniya, shi zai sa a san su a duniya, Shi za su ji tsoronsa a duniya. In mutum yana zalunci, rayuwar yau kana adalci, kana tausaya ma, ya ka kare da ita, balle ka zama azzalimi. Wani sai ya ce wannan shugaba da ya wuce ya ɗaure gindi, Isra'ila tana ta gargaza Gaza da gefe-gefen Gaza, duk da ita kanta Kudus din da duk wanda suka haɗu suka zama Gaza gaba ɗayansu gaba ɗaya. Suna ganin yadda suke ragargaza duniya. Su a tunaninsu Gabas ta Tsakiya, duk ƙasashen Larabawa 23 da suke Middle East, 23 dai ko da ɗaya, su gani suke in aka tada faɗa da Isra'ila da wayannan ƙasashen goma sha wani abu, su gani suke ko kwana ko wata ba za a yi ba. A taƙaice sai sun cinye ƙasashen Larabawa kaf da yaƙi. To a nan wa'yanda suke neman 'yanci, neman jihadi, ai ko mu ma a nan Najeriya wani mawaƙi ya taɓa cewa da wulaƙanci gwara shahada ga musulmi ba illa ne ba. Ko baka taɓa jin waƙa ba?
Na'am.
Ko?
Na taɓa ji.
Waɗanda suka yi yunƙuri su nuna wa Isra'ila yadda suke ganin kansu da proud da fariya, yadda suke tsammanin duniya yanzu ba haka take ba. Ka gani dai yanzu wannan turka-turkar da ake ta neman 'yancin a ba su ƙasarsu. Ai sa na ji daɗin gwamnatin Najeriya da taka ce sun goyi baya a ba Falastini ƙasarsu. Garin fa neman 'yanci a ba su, amma wanda bai sani ba saboda makanta sai ya ce wai dan me suka kai musu harin farko. To ai 'yanci ake nema. Yanzu da suka dage jininsu da ransu da komansu ya tafi amma a sami 'yanci. Insha Allahu Rabbi a wannan karan sai an samu. Saboda haka wannan sabon shugaba na Amerika da ya lashe takobin cewa insha Allahu Rabbi sai ya kashe wannan rigima ta wannan. Kana ji ai yanzu yau da safe labaran safe na ji manya-manyan mutane da suka ce za su ritaya daga ma mulkin abin da ya shafi Isra'ila suna da yawa. Gaba ɗayan sun ce March ɗin nan, March ke, in March ɗin nan ta zo sun faɗi da yawa da su, to kuma akwai wanda za su ritaya kafin ma March ɗin. Ai rushewa da karewa Isra'ila ita ce Allah ya kawo domin an gane ya za a yi faɗa da su, kuma an za a yi faɗa da su ya za a ci galaba, kuma an faɗan za a yi da su wane irin rubdugu za a yi musu yadda suke zaton za su yi wa mutane a kwana 7 su gama da su, wane irin rubdugu za a yi lokaci ɗaya a kwana 7 su ma shafe ta, su wanda su kawo musu gudunmawan wurin suwa za su kawo gudunmawarsu. Saboda haka na ji daɗi ƙwarai da ya zama gwamnatin Trump ta shigo ta hana cin mutuncin cin zali Palestine, kuma ta hana cin mutuncin cin zali a Lebanon. Wannan mun ji daɗi, kuma mun ji daɗi kwa da dai ba mu san yadda mulkin Siriya fita ba, amma idan za a zauna lafiya a daina rigime-rigimen nan, to wannan wanda suka shigo daga bayan nan mune musu godiya, ko muna son Trump ya sa su a cikinsu a tafi daidai. Middle East kenan, da kuma mutanen da aka kashe sama da 47,000 har yanzu ana kashe su, har yanzu ana kashe su. Wanda ya ji ciwo ko ya fi 100,000, wanda ya hasara ko ya fi 500, wanda ya gudun hijira kuma ya fi miliyoyi. Aka cikin wannan duk duniya tana kallo. A sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya na yaba masa, domin ba a taɓa sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya bai fito ya faɗi ra'ayinsa akan zaluncin da ake irin wannan ba. To alhamdulillah mu Gabas ta Tsakiya kenan. A samun sauƙin Gabas ta Tsakiya samun sauƙin duniya ne, kuma samun sauƙin Gabas ta Tsakiya ya ƙara samuwa kuma cewa ta yamma anewa Isra'ila wani cakulkuli. Taƙaice duk wani abin da zai taho man fetur ne menene ta wannan zai zo ya wuce. Su kuma mutanen Yaman a taƙaice kaga yadda suka hana Isra'ila numfashin irin shan iskar da take yi, to mu aje wannan zancen.
Na'am.
Jiji
Gashi lokaci ya ci mana, dakta, kana da minti 2 ne kawai ya rage maka.
Biyu?
Na'am, eh.
To Rasha a ƙara min mai zama 5. Ukraine da kaga kamar yadda ka sani, Ukraine wata ƙasa ce a cikin Rasha, wata jiha ce ko mu ce wata ƙasa. Nan da shekara 40, kafin ma 40 da suka wuce, ni da kaina na shiga Rasha, amma bayan ta rushe. Kuma ni da kaina na shiga China, ita ma bayan wannan jayayya ta rushe. A taƙaice, wato Ukraine mallakin Rasha ce, saboda ta fi kusa da Turai. Duk wani nukiliyan da ya fi ƙarfi, ya fi fawa, an tare shi da yawa a Ukraine. Kuma kowace ƙasa ta Turai mai rashin kunya, ba wacce Rasha bata saita wannan ƙasa ba a America, manyan biranen America, Washington, New York, Los Angeles da ma shauran manyan wurare, ba wanda ba su saita ba. To sai ya zama Turai sai suke ta ƙoƙarin suke ziga Ukraine ta ɓalle, za su goyi bayanta, ba don komai ba wannan makamai su dawo Turai, yadda zai zama Turai kuma ta koma tana yaƙar Rasha da wannan makamai. To wannan a ɗaurewa kai ce da shi. Kuma wani lokacin ake gudun mulkin matashi. Kana ganin ƙasarka tana rushewa, tana wargajewa, tana narkewa, ba za ka ci nasara ba, an fi ƙarfinka. Amma wani lokacin da ake samun matashi yana bari manyan mutane suna amfani da shi, suna tura shi inda babu nasara. Ukraine ƙasa wace wannan yaƙin da ake, da ba a yi wannan yaƙin ba, wallahi da ƙasar Turai da yawa sai ta fi ta ci gaba. Kuma bari na gaya ma, Ukraine da kake jinta da gani, duk wani ma'adani a Rasha ma ina jin babu ma'adanan da suke wanda suke a birnin a Ukraine. Maimakon yaron nan ya nutsu, a zauna a sulhunta, a sasanta, a gaya za a daidaita abu, yake cika sa duniya a wahala. Yanzu duk wannan kuncin da kake ganin ya shafi kowace ƙasa. Corona ce number one, sai yaƙin a
Ukraine da Rasha.
Wannan yaƙi ya ƙare, to ai mu a wajen mu Trump ya gama komai, ya hana abu uku: ya hana mata da mata da mata, maza da maza, mata da mata, ya hana Palestine barna, kashe a dakata, a ba su ƙasarsu, ya zo ya dakatar da yaƙi. Za ka ga duniya ta dawo sumul, babu wani matsala.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske, dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Na
Ta da yana da minti 3.
Ah, dakta ya kare. To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka anan za mu ja linzamin shirin, wanda gashi dakta ya kwararo bayanai, amma insha Allah rabbi a satin da mako mai zuwa, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, in muka samu lokacin dakta ma gutsuro daidai wannan ƙarshen wannan tattaunawa din, za mu ba shi dama, domin kuwa akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce sun fito. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Sanar jagoranci shirin, sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake wani fatan mutara da kuwa wani mako idan mai kwa mu kai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.